Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu a wannan sabon shirin namu na wato ba da gidajen accommodation wanda da Almawasim Real Estate suke yi, wanda muka ce maku yau za mu fara insha Allah da gidajen da kamfanin da Almawasim ya bada. Wannan titi da kuke gani shine na wato Ya Balash, wanda kuma yake suna Shara Mansur, wanda na ita za a ce City Center Mall, inda ake yin sayayya ta kayan alatu. To nan kuma duk wanda ke zuwa Maka ya san shagon 'yan zinari na kusa da wato na Ya Balash na kusa da City Center Mall. To wannan gini da kuke gani shine ginin da alhazan jihar Kano aka sabke su ƙarƙashin wato kamfanin Da'al Muasim Real Estate, wanda kamar yadda muke gaya maku, Sheikh Muallim Nuhu Idris Fallata shine shugaban kamfanin, wanda kuma a yau insha Allahu abinda za mu shiga kenan, mu tattauna da shugabannin gidan waɗanda suke kula da gidan, da kuma mu shiga ɗakunan da yanayin yadda yake, domin da tabbatar ma da dukkanin masu kallon mu cewar za mu zo mu shiga sabon aikin wato masaukan alhazai ƙarƙashin kamfanin da Almawasim wato Real Estate. Wannan shine gidan al'ummar jihar Kano, alhazan jihar Kano. Kamar yadda muke gani a shigowarmu a wannan wuri, mun samu wato shugabannin gidan, ga su kuma har tare da manya-manyan shugabannin jami'an gwamnatin wato ita jihar Kano. Alhaji Alhassan, kai ne chairman na wato local staff a nan Saudiya. Da'am Almawasim Real Estate su suka ba jihar Kano wannan gida. To kuma mu a matsayinmu na kamar consultant na shida Almawasim na Afirka baki ɗaya, za mu so mu ji ka gabatar da kanka, sai kuma mu je mu duba gidan, kuma mu ji menene fahimtar ku, menene kukanku, da kuma wani irin gyara kuke so a yi, ko kuma irin jin daɗi kuke so kuka samu.
To alhamdulillah, farko dai masu kallon mu, salamu alaikum. Sunana Alhassan Dambatta, duk da cewa ka gabatar da ni a farko. Kuma kamar yadda kake gani, wannan katafaren gida shine gida na ɗaya, number one a nan Shara Mansur. Kusan wannan gida ya zama zakaran gwajin dafi, ba ma alhazan Kano ba, alhazan Najeriya. Alhamdulillah, wannan gida yana ɗauke da dukkan wani facility ko kuma abubuwa da ake buƙata gidan alhazai tanada ko ya kasance yana da shi. Ba mu da wata matsala. Kamar yadda kake gani, ina gani ya kamata mu hau domin ka gani ɗaya bayan ɗaya kowane ɗaki, ka ga yadda tsarin gidan yake, domin masu kallo masu shaida.
Masu kallon mu, wannan shine wato hawa na tara da muka sabko. Wannan fitilu da kuke gani da wannan bakin abu shine kurtun da ake shiga, wato a sabko inda ake ce mashi lifta. Yanzu gashi ciyaman yanda ya ce mu ci gaba mu je mu ga ɗakunan kafin mu shiga, mu ga dai yanda yanayin wurin yake.
To shine, zo mu je mu ga ɗaya daga cikin ɗakunan.
Wannan ai kaga duk wanda yake a nan ba zai taɓa tunanin cewar
Kaga dai kamar yadda kake gani, ba a barin shara. Na ɗaya ke da mataki na farko, shara tana taruwa, nan take suke haɗa ta a babban wannan, yanzu suke har haɗa ta, suke za su fara saukar da ita ƙasa. Amma duk ƙananan wannan duk sun kwashe sharar da take ciki.
To masu kallo, kuna dai ganin wannan, kai ka ce a Turai ake. To duk wanda kuma ya samu wannan masaukin, kaga Allah hakika zai samu wani kwanciyar hankali. Kuma za ku gani kamar yadda kuke gani, duk wannan bokitin na roba da leda na mutum kai yadda wani abu a ƙasa ne. Kun gani? Kuma ga abin ruwa, in kana jin ƙishirwa kawai ka latsa ka sha da sauransu. To yanzu za mu shiga ɗaki guda, za mu shiga ɗaki guda domin mu ga yanayin cikin ɗakin. Ciyaman Alhassan Ɗanbatta shi ne yake gwada mana, saboda alhakin gidajen duka suna hannun shi, kula da gidajen da kuma ma'aikatan.
Iya shigowa ne ko na?
To, masu kallon mu, kun ga yanzu mun shigo ɗaki guda cikin ɗakunan alhazan Kano. To, yanzu kun ga yanayin yadda ɗakunan suke. Alhamdulillahi, wannan shine yanayin ɗakuna na dukkanin wato masaukin alhazai, kuma kowane daga ciki akwai.